Ta karantar da mu waɗansu ababe guda biyar. Ayar tana can a sura ainihin wato mai lamba 16, sura ta 90. Mai Allah ya ce?
إن الله يأمركم
Inna Allah ya'muru bil adli wal
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl. A wannan aya mai girma, ɗan Abbas da ya zo tafsirin wannan aya sai ya ce ai Allah na yi mana umarni da mu tsaye da kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, kada mu bauta wa kowa sai shi shi kadai. Ai shine ma'anar al'adul a wannan gaba ɗin, ba adalci na tsakanin ni da kai ba. Gaba ta farko aya shine ka yi adalci, ka bauta ma Allah subhanahu ta'ala shi kadai, ka tsaye da kalmar tauhidi, kasancewa babu wanda za a bauta bisa cancanta, bisa haƙƙin ya cancanta a bauta mata, a bauta mishi, sai shi shi kadai Allah subhanahu ta'ala tilo. Za ka tafiyar da rayuwarka gaba ɗai, da yankanka da sallarka da rayuwarka da mutuwarka gaba ɗaya za ka tafiyar da su bisa tsari na Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Aya a Qur'ani Allah ya ce: qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Ya ce
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ka ce ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sallata da nake, bautar Allah da nake, ina yin ta ne ga Allah shi kadai. Shi kadai ake bauta masalla, shi kadai. Aikin hajji da zaka je don neman yadda shi, umra da zaka, duk wani abu wanda ibada ana yin shi kadai ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ce kuma haka yanka na wani suki, haka yanka na, duk abin da zaka yanka ka zub da jini, to ya kasance zub da jinin ka zubar da shi ne kadai don neman yarda Allah. Duk wanda ya yanka don wani Allah, wannan mutum ya shirka da Allah. Ba a yanka don kowa sai don Allah. Yanzu muna magana ga layya nan da kwana 11 muna fuskantar layya, to ana samun matsaloli daban-daban. Ɗazu na ji liman ya tattaɓo wasu daga cikin abin da ake samu, tun da ibada ce. Za ka ga wani ma bai hitowa da marƙi ne sai kowa ya fito da marƙi ne. In ya ga marƙin wani ya fi nashi girma, to zai samu damuwa da baƙin ciki, yana ganin wani ya yi breaking record ne, duk shekara marƙi ne ya yi na kowa girma. Wani kuma babban abin da yake so a ce ai duk wurin nan ragon wane ya fi kowane rago mai, ragon wane ya fi ragon saura girma, yana alfahari da wannan abin. Wani kuma za a yanka bisa shan sai ya fito yana faɗa ai ni rago shidda ne yanka, maraƙe biyu, yana alfahari. Idan ba ya hatara ba sai riya ta shigo, shi kuma aiki idan riya ta shigo Allah bai so ne. Shine abin da wannan aya take karantar da mu, da kuma tafiyar da rayuwarka gaba ɗaya da mutuwarka. Wayannan ababe guda huɗu lillahi rabbil alamin, gaba ɗaya ka mika su ga Allah ubangijin talakai, la sharika la, babu abokin tarayya ga Allah ga wayannan ababe. Wa bizalika umirtu, wannan umurni ne da Allah ya bayar. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. A waccan sura menene gaba ta biyu kuma? Ya amur bil adli wal ihsan. Allah na yi muna ainihin wato umarni da mu kasance masu kyautatawa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ko menene al-ihsan, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Idan kai ba ka ganin Allah, to Allah na ganin ka. Sallarka, ka sanya ihsani cikin sallarka, ka kyautata ta, ka cika sallarka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, ya miƙe ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin sallar da kuka ga ina yi. Duk abin da na ibada ne, to ka yi ƙoƙari ka kyautata shi. Da za ka miƙe za ka yi sallah, Ka tashi da daddare an jima ka bugo sallah raka'a 11, amma ka yi su birkice, ka ba Fatiha kashi, ka yi su babu natsuwa, babu kyawu, ba kyauta su ba. To wannan raka'a ta guda 11, Allah ya fi son raka'a ƙwaya ɗaya wadda an kyautata da su baki ɗaya. Shi Allah doka ya sa aiki mai kyawu yake so. Shi yasa wata aya ce huwa allazi khalaqal mauta, menene?
هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Rayuwa ɗin nan da mutuwa Allah ya halicce su, baye ne na Allah su ma kamar kowa. Ya halicce su domin ya yi muna jarabawa ya gani ayyukum ahsanu amala, cikin ku su wane ne suka kyautata aiki. Shi Allah idan yana magana aiki kullun Allah aiki mai kyau yake so. Allah bai son aikin da ba a kyautata shi ba. Haka kuma al-ihsan tsakanin ni da kai ne, in kyautata maka, kai ka kyautata mini, mu kyautata ma juna, miji ya kyautata matarsa, mata ta kyautata ma miji, ɗiya su kyautata ma babansu, baba ya kyautata ma ɗiyansa, a samu kyautatawa tsakanin bayan kyautatawa ta ibada tsakaninmu da mahaliccinmu. Me gaba ta uku? Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Sai kuma abin da ya shafi jema dan uwa ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin girma da daraja da matsayi da ake samu ga bawan Allah da ya riƙe zumunta. Amma yanzu muna cikin wani lokaci, idan ba kana da kuɗi ba, zumuntar ka ƴar kaɗan ce, ba a cika kai ma zumunta ba, ba a cika kai ma ziyara ba. Sai ko kaɗan daga cikin bayan Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Idan kana talaka baka da abin duniya, sai ka waye gari a Sokoto kamar baka da kowa, kamar zuwa kai ba a ganin wani wurinka, babu ruwan kowa da kai. Amma ran da aka ce an yi ma kwamishina, ko kana wata babbar kujera, ko kana ɗan kasuwa alhaji kaji mai, kana zaune, wani zai tasowa da wani gari ce ai da kakanka da kaka ne makwabta ne, akwai zumunta tsakaninku. Saboda me? Akwai abin duniya a hannunka. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu musamman gagara basa da muka samu waya ɗin nan, waya da muke gani, Allah zai muna hisabi akan ta. Me kai yi da ita? Ka sanya kati ka kira dan uwanka, mahaifinka ko wata gwaggwanka, ka kira ta, hajiya ina wuni, lafiya lauya, yau ya gida, lada kake samu. Ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi shi. Musamman waɗanda adda hali, karka ce baka zuwa wurin kowa sai kowa dai ya zo wurinka saboda kana da abin duniya. Yau mafi yawan masu dukiya ba su damu da zagaye waɗanda ba su da dukiya ba. Amma akwai daɗi har kai gare ka, ɗan uwanka da abba talake yana zaune, yanzu mota ta tsaya gaban gida, ya leƙo kai ne ya fito yana murna yana jin daɗi, ga wani ai yayan shi ne, ga wani kawun shi ne, ga wani matsayi ne gare shi, yau ya zo gida ya kawo mai ziyara. Har ma idan akwai ɗan wani abu ka taimaka mai. Yana daga cikin kuskure da muke yi a cikin gida, sai ku ga babban wa gidan duk kowa ya yi aure, amma babban wa bai iya zuwa gidan ƙaninai, wai yana ganin abin kunya ne. Yana daga cikin hatta kuskuren da muke, ka aure da ɗiyarka yau shekara 20 baka taɓa zuwa ɗakinta ba, baka san wurinta ba. Ka aure da ɗanɗanka baka taɓa zuwa wuri ne ba. Duk duniya ba da tijo kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani mai kunya da karamci kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya tafi gidan ɗiyarsa Nana Fadima, ya je ya kai mata ziyara, tana gidan aure. To kai wa kake? Wace kunya gare ka? Sai ka je ka yi musu addu'a, wance ki bi mijinki, Allah shi muku albarka, ka ji daɗi su ma su ji daɗi. Baba da kai ne ya kawo ziyara, baba cikin gidanmu, yarinya ka ainihin wato ɗasa mata wani abu na jin daɗi da farin ciki. Balle kai babban wawai baka biya kannanka, ka yi abin kunya in ka tafi gidansu. Wannan kuskure ne. Allah ya sa mu cika da imani. Me gaba? Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah na ainihin wato umurta mu da mu hannu ga aikata alfasha. Sashe na malamai suka ce alfasha tana ɗaukar zina, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani a Suratul Yusuf, sura mai lamba ainihin wato, to ga dokta nan, kaga na rikice gaba ɗaya, mun dokta na zuwa ne Qur'ani, Allah ya sauka. Sura mai lamba 12 aya ta 24, mi Allah ya ce nan kalmar alfasha ta hito? Walaqad hamma bihi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Ɗaya kenan, to ƙara guda.
A'raf aya ta 33. Qul inna ma harrama rabbi.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Qul ta'alu.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. نعم.
Wa bil walidayni ihsana.
نعم.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana.
Karance mana.
Alarmomi kama mana. Eh? Ban ji ba? Wala taqtulu awladakum min imlaq.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياكم ولا تقربوا الفواحش
ma zahara minha wa ma
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
To murahi da Ankabut, atlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salata inna salata tanha.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan aya ta ƙarshe da Allah ramma ya karanto muna, Allah ya ce ku tsayar da sallah, wa aqimis salata, ku tsayar da sallah, inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Ita sallah tana hane ga aikata alfasha da kuma almunkari, ababe na kyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sallah ta bata hane shi da aikata alfasha ba da ababe na kyama waɗanda Allah ya haramta, to bai da sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana sallah amma kai mashhurin mazinaci ne, ka ɗauki zina kamar ka sha ruwan fiye wata. Kana sallah kana shan giya, kana sallah kana yin zalunci ko wani iri. Waccan aya ta farko da ka karanto a suratul Yusuf, Annabi Yusuf ya gamu da jarabawoyi daban-daban. Daga cikin jarabawar da ya samu akwai wannan aya da Allah mai karanto muna. Ta rufe ko ina, ita matar mai gidansa ta yi kiran Annabi Yusufu, Annabi Yusuf ya hitunu da ita, ta fitunu da shi, ta rufe ko ina, ya yi kira ga ya gane ta, ta gane shi. Allah ya ce ko alama, kazalika, kamar haka nan ne muke kawar da ainihin wato wannan ɓanna. Ba za mu bari annabi mu ba, bawan Allah zaɓaɓɓe, ya aikata alfasha. Allah ya ce me yasa? Innahu min ibadina al-mukhlasin, shi yana daga cikin bayinmu zaɓaɓɓu waɗanda mu muke kiyaye su. Wa kenan? Annabi Yusuf alaihi salam. To kun ga yanzu mu ɗauko irin yadda zina ta zama ruwan dare, ruwan dare. Yau idan kana da ɗiya budare, jama'a na farko da kake fara tsoro su ne makwabtanka. Mun kai makwabcinka yana iya zina da ɗiyarka, ɗiyar da kake tunanin ko baka duniya yana iya yin tsaye ya ba da aurenta, ya duk abin da kai ya kamata kai, amma Allah ya maka rasuwa, kana tunanin makwabcinka na iya yi, amma idan bai arziki sai ya waye gari ya lalata maka ɗiya. Zinar har ta zama fashion a cikin wannan al'umma. Idan kai ma mai zina wa'azi sai ci habawa da don koran muna ga yana ana luwaɗi. Kaga zina yanzu ba lahita ba kenan, yanzu luwaɗi dai an lehi. Wata rana wani bawan Allah ya kira ni ya ce mini, wai da gaske annabi ya ce idan masu aure sun kai zina, mai aure ya zina a jehe shi? Na ce mishi eh, hadisi ne ingantacce. Ya ce to malam, za a jehe ma'aurata da yawa, saboda shi a matsayi ne na gaya yana ganin ma mazan aure wayanda adda aure sun yi samari zina a wannan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai har da matan aure. Matar aure Wani ya san mata aure ce kuma yake zina da ita, yana ganin kamar ya mafi mai kwanciyar hankali. Me yasa? Bai da tsaro na ta ɗauki ciki. Akwai rashin imani ya yawa. Ka keta alfarmar aure, ka shiga gidan sunna akan gadon sunna, ka ratsa matar sunna, ka yi zina da ita. Kin ci amanar mijinki, kin ci amanar manzon Allah, kin ci amanar Allah, kin ci amanar musulunci da musulmai. Zina babban haɗari ce. Sai mu waye gari gashi nan duk matsalolin da muke ciki, za ka ga ababe sakamako ne na ababen da hannayenmu suke aikatawa. Allah ka tsare mu daga aikata zina, ka tsare zuri'ar mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Menene gaba? Wal munkari. Kuma Allah na ainihin wato umarni da mu hana ga dukkanin aikata wa'yansu abubuwa na kyama. Wannan wa'azi da muke, kamar da Malam Haya Gidadawa ya faɗi, daraja da muka samu, girma da muka samu sanadiyar wa'azi ne. Kuma wa'azi shi kaɗai ne Allah ya ce lallai a samu wata jama'a masu wa'azi a cikinku, ya kasance akwai malamai a cikinku. Duk abin da ba daidai ba sai su karantar da ku daidai, kuma ku yi daidai. In kun yi daidai kuka sa ikhlasi, sai ku samu gafara Allah. Allah ya ce kuntum
كنت ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف.
waltakum minkum nake so. Allah ya ce lallai a samu wani sashe daga cikinku na wata jama'a masu wa'azi, suna umarni da ababe masu kyawu, suna hane ga ayyuka na ɓanna. Da wannan wa'azin ne wannan al'umma ta samu ɗaukaka. Allah ya ce kuntum
كنتم خير أمة تخرجون. كنتم خير أمة
Kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Ya isa. Allah ya saka maka ɗari. Malam Baliyo, kar ko gale yan alaramma, ka dibi wanda abba ya ne mallam. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce ku ɗinnan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan aya ana magana fassara ta, so sahabban manzon Allah su a farko. Sahabban manzon Allah su ne first class. Don dan Abbas ya ce wacce aya da Allah ya cewa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhi
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما تشركون.
Zababbun bayi waɗanda Allah ya zaba. Dan Abbas ya ce mu ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce su sahabban manzon Allah su ne first class. To wannan aya ta kuntum khairu ummati su ne kuma first class. Da zaran zaka fassara ta, su zaka fara kawowa. Allah ya ce su ne wannan al'umma ita ce mafi alkhairin al'umma ukhrijat linnas, wadda muka fitar a doron ƙasa ta mutane. Me yasa ta samu wannan matsayi? Shine saboda tana wa'azi. Duk abin da ba daidai ba tana cewa a bar shi, abin da daidai a yi ƙoƙari a yi shi. Da wannan wa'azi ne wannan al'umma ta samu matsayi. Ga wata al'umma can Allah ya ɗebe mata albarka saboda ba su wa'azi. Lu'ina alladhina.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To ga wannan jama'a.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Allah ce kanu la tanhauna menene an munkarin fa'alu. Sun kasance abin da yasa Allah ya ɗebe musu albarka ta bakin ta halshen ainihin wato Annabi Isa da wani annabi kuma?
عيسى بن مريم من بني إسرائيل وعيسى بن مريم.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala Isra'il Dawud ko?
وعيسى بن
Akan ainihin wato harshen Annabi Dawud da Annabi Isa. Me yasa? Saboda sun kasance ba su hane ga miyagun ayyuka na kyama, sai Allah ya ɗebe musu albarka. Ƙarshen ayan ma sai Allah mai karatu Allah ya ce sun kasance ma a suke aikata almunkari dan ababen na kyama suka aikata su. Sanadiyar haka ba su wa'azi kuma suna aikata banna, sai Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya hushe da su, wa iyazu billahi. Kun ga ashe yan uwa, dukkaninmu da muka taru wannan wuri, dukkaninmu da sauti ke kai mana, ka zauna don ka natsu ka saurari abin da Allah ya ce, kana cikin wanda Allah ya zaba insha Allah. Ka zo makaranta ko wurin wa'azi ka zauna, Ba ainihin wato ƙoƙarinka ba ne, ni'ima ce da falala da Allah ya zaɓe ka ga ka zaune ana karanta littafin Allah kana saurari. Allah ya sa mu cika da imani. Mu koma wancan aya, mene gaba kuma?
Munkari wal baghi.
Wal bagai, da zalunci. Babban magana. Yanzu zalunci ya kusan shiga ko'ina, sai wurare kaɗan inda Allah ya tsare. Allah na umurtar mu da cewa kada mu yi zalunci. Shirka zalunci ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sai zalunci yanzu wanda muke tsakanin wamu wamu. Ɗazu na faɗi a masallaci, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, manyan malamai, ya shiga kasuwa ya sayi agogo. Mallam ya ɗage wando, ga rawani, ga gemu hurhura, da ka gane shi ka ga bawan Allah kuma sananne a cikin jiha tai. Me ya je sayi agogo, sai mai agogo da hango mallam sai ya wufe taso ya tarbi malam: "Akar makallahu, da kanka cikin kasuwa yau ni'ima ta sauka, Allah ya ji samu albarka, muna bara addu'a. Malam, me kake so?" Malam ya ce, "Agogo nake so." An ka shiga da shi, an ka ɗauko agogo. Malam ya ce ya zaɓi wannan agogo yana so ne. Shehin malam ya ce, "To nawa agogo?" Ya ce, "Akar makalla, ai ba mu ciniki da ku, 5,000 za ka bayar, Allah ya sa albarka, addu'a dai muke so ku yi muna." Malam ya sa hannu aljihu ya bada 5,000, ya yi addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya koma ya ɗauki mota, kamin ya isa gida sai ya biya ya sha mai gidan mai da ya sa ya sha mai, ya sha mai, za a buga mota a wuce, sai ya ga yaro na talla agogayya, sai ya ga irin agogon da ya sau exactly yanzu yanzu kasuwa. Sai ya anshi agogo, ya ce zo, ya anshi agogon ya diba, ya ga irin nashi ne. Ya ce, "To Allah yaro, agogon da nake so nawa yake?" Ce, "To ga malam, wallahi babu yadda ba mu sai suwa, muna sai suwa har 2,000 in mun samu sa'a, amma dai ka bani 15." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ku manta, yanzu wanga yaro ya ci riba fa, a 15 in ya sai suwa ya ci riba. Amma ga ƙato azzalumi can cikin kasuwa ya sai suwa 5,000, kuma kuri yake ya raga ma malam, ya taimaki malam. A irin wannan halin muke ciki yanzu. Nama in ka tsaya sai masu ɗanyen nama, nama rago, sai ya sa shi cikin ruwa ya kumbura, ya kumbura. Mun tsaya sai nama an ka ce 5,000, kamin a bada kuɗi malam mu ji tafafiyar ya ce mu hita mu diba, ko da mun ka taɓa naman kamar an busa mabusa, ya kumbura, ashe ruwa ne suke sa mai. Kana kuri sai ka kai nama gida a yamma mai karawa ka cin mai tsoka biyu da yan ƙasa. Ya an kai kaso nama mai yawa, ashe iska ne kaso baka sani ba. Zalunci. Hatta yaran nan da suke zuwa daga ƙauyuka, yaran ga 'yan uwanmu, ƙannanmu da ɗiyanmu wanda ka zuwa da ƙauyuka, yariya ta kawo albasa, kayan cinikin albasa ₦300, sai an zube ma. Matsala ta farko da zaka fara gani, ashe manya ne 'yan ƙwarori an ka aza sama, ƙanana ga su can ƙasa an taushe su. Babban bala'i sai ta zube masu ya kwanon gaba ɗaya an buge shi gaba ɗaya, an ce kusan rabi ne. Zalunci. Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka wannan al'amari na zalunci Allah ya ce ya hana shi. Ba za mu zauna lahiya ba idan ba mun bar zaluntar junanmu ba. Yau duk wanda haƙƙinka ya faɗa hannu nai, sai ka yi da ƙyar, sai ka yi kamar kana yi kamin ka fitar da haƙƙinka. Kusan kowane gehe kuma sai wasu gehuka kaɗa wayanda Allah ya tsare. Jama'a, zalunci haramu ne, Allah ya haramta mana mu bari. Duk abin da ba haƙƙinka ba ka nisance shi, ka ci wuta. Duk abin da ba haƙƙinka ba ka nisance shi, ka ci wuta. Me na ƙarshe kuma?
Ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Allah yana yi muku wa'azi. Jama'a, Allah na tashi yin wa'azi ya baro wani abu? Bai yi wa Allah ya tashi zai yi wa'azi kuma ya baro wani abu. Allah ya ce to yana yi muna wa'azi. Shin akwai wani wanda ya fi Allah iya wa'azi? Akwai wani da ya fi Allah sanin wannan al'umma? Babu shi. Mulki na Allah shine rabbul mashriqi wal maghribi, la ilaha illallah fattakhizuhu wakila. Mulkin shi ba irin mulkin wani shugaba ba ne daga cikin shugabanni. Ya san kowa, ya san komai. Wallahi duk mutane da ke rayuwa a doron ƙasa a duniya, da aljannunmu da dabbobinmu da duk wata rayuwa da ke rayuwa a doron wannan ƙasa, Allah ya san da ita, ya san abincinta, ya san abin shanta, ya san wurin zamanta, ya san wurin kwananta, ya san duk abin da muke aikatawa, Allah na sani. To me wannan ilimi shine ce izukum, yana muku wa'azi. Wannan wa'azi daga wurin Allah ne. Allah ya ce yana yi muku wa'azi. Wayancan abubuwa guda biyar ku hannu ku bar su. Allah ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan damana da muke ciki, Allah ka sanya mata albarka.